Sannan a cewar mutum zai fitar da ita ga wannan, tana wajaba ko tana halatta tun kwanaki 2 kafin ranar sallah.
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
In mutum yana da Ya fitar da ita wata wurin 29 ga wata, amma tana wajaba ne daga faɗuwar rana ta ranar daren sallah. Kuma an fi son mutum ya yi ta kafin ya tafi masallaci. Sannan idan mutum ya zamanto yana
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Amma ba ta faɗa
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya sake haɗa mu a wannan wuri a wannan rana ta 1 ga watan Shawwal domin gabatar da ibada ta nafilan sallan murnan kammala watan azumin Ramadana lafiya. Alhamdulillah azim, muna godiya da wannan ni'ima da wannan falala da Allah ya yi mana. Kamar yadda muka saba, mukan haɗu a wannan muhalli kafin liman ya zo, mukan tunatar da junanmu dangane da wajibi da asasi na abin da ya haɗa mu a wannan da kuma ajiye mu a doron. Alhamdulillah azim, kamar yadda muka sha yin bayani cewa duk ibadar da Allah ya ce a yi ta, to Allah yana da manufa da wannan ibada ɗin. Sannan kuma sakamakon nau'in ibadar da aka yi da abin zai biyo baya yakan amfani shi ɗan adam idan ya cika sa ƙa'idoji da sharuɗa na ibada ɗin, shi kuma Allah maɗau sarki zai baya shi ladan da sakamakon abin da ya aikata. A dukkan nau'in ibadoji, babu ibadar da Allah bai faɗi makasudin ita wannan ibadar ba, sannan kuma da amfaninta da kuma alaƙarta da mutum da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka sha yin bayani cewa Allah maɗau sarki ya ce mu muka halicci mutane, muka sa su jinsi daban-daban da ƙabiloli daban-daban domin su san junansu. Mafi daraja a wurinsu, a wurin Allah, a wurinmu, ba wancan ƙabilan ba ko dangi ko ɗan kaza ko yare kaza ɗo, a'a, wanda ya fi kowa taƙawa shi ne mafi kusa da Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana azumin kwana 29 ko 30 domin mu samu wannan takawa ɗin, wadda ita ce za mu samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma za mu cancanci samun rabauta gobe kiyama. To alhamdulillah azim, lazim duk wata ibadar da bawan Allah ke yin ta, ya riƙa tambayan kansa cewa shin ina cin ribar wannan ibadan ko kuma bana cin ribar ibadar? Ina kaiwa ga hadafin da ya sanya Allah mahaliccina ya sanya min wannan ibadan ko kuma ban kai ga wannan ba? Domin rashin wannan lissafin da rashin wannan hisabi shi ke sanya mutum ya je gobe kiyama a yi lissafi ya ga bai samu komai bai ce to ai yayi kaza. Shi yasa ma ka ce ku yi makanku lissafi kafin a yi muku lissafi. To lazim tunda mun kammala azumi ne mai magana dangane da shi azumi din, cewa shi wannan azumin makasudinsa shine samun takawa. Tambayar da ake kullum, menene takawa? Shine wani ƙarfin shu'urin imani da ke taimakawa mutum ya yi abubuwa guda biyu a rayuwarsa. Shine ya iya bauta ma Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya umurtu da umarnin Allah, ya hannu da hanin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine makasudi, wani ƙarfin shu'uri na imani wanda zai taimaka mutum ya zama ya umurtu da umarnin Allah, ya yi mai daɗi bai mai daɗi ba, da wahala ko wahala, Ya zama yana da ƙarfin wannan imani na yin wannan abin da Allah ya ce mai. Sannan kuma ya hannu da abin da Allah ya ce a hana, ko da kan wannan abin da Allah ya ce a hana yana ba mutum riba ko yana jin daɗi da shi, ko da ma menene yake haifar maka wannan abin da Allah ya ce ya hana ɗin, ka iya hannuwa, ka iya jurewa ka hannu. Shi yasa jama'a Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam yake cewa haƙuri nau'i biyu ne, ko kuma juriya nau'i biyu ne. Suka tambaye shi menene ma'anar haƙuri nau'i biyu ne, ce haƙuri wajen bin Allah da kuma haƙuri wajen ƙin saba ma Allah subhanahu wataala. Ma'ana ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri ka ƙi saba ma Allah, duk ɓangaren sai an daure, sai an yi haƙuri. To menene ke taimaka mutum ya samu wannan? Ita ce wannan takawa ɗin da ake sa ran mun yi iktisabin ta a cikin kwana 30. To me ya sanya yanzu gashi na dukkan mu mun yi azumi, kuma Allah ya ce tabbas in muka yi zai ba mu takawa. To amma me ya sanya rayuwar mu ba kama da masu takawa ba? Me ya sanya muke fuskantar matsaloli can da nan? Me ya sanya muke fama da al'amura daban-daban waɗanda suka saba ka'ida da yanayi na musulmin da suke yin azumi? Me ya sanya? To alhamdulillah azim, kowanne zai iya ce an sassa kaza ce, amma mu a namu janibi shine cewa wannan magana ta mai Ahalari, farkon abin da ya wajaba ga mutum mukallafi shine ya jaddada imaninsa, ya jaddada imaninsa. Idan ya shekara an haife shi a matsayin gidan musulmi inna da baba, sai kai shekarun takalif shekara 15, to akwai abin da ke buƙata shine ya jaddada wannan imanin da ya gada, ya zama yanzu imaninsa ba na gado ba ne, independent imani ne, ‘yantaccen imani ne wanda zai kai marhalar da baba za su ce to yanzu an fasa addini, bin Allah kaza za a bi, zai ce baba ban iya ba, bar ka samu independent, ba na gado ba ne. Yanzu ba dan su baba su da inda suke yi ba kake yi, a'a, kana yi ne dan ka gane cewa kai bawa ne na Allah, an ɗora ka a doron ƙasa domin ka bauta ma Allah. Bautan Allah nan na ƙunshi da yi da bari, shi a dunkule. Saboda haka kenan kaga independent imani shi ya kamaci kowa. Idan baka samu wannan independent imanin ba, to za ka riƙa samun kana yin ibada, ibada ba ta da fa'ida, zahirinta ma ba fa'ida, balle ko baɗininta. Saboda ka jaddada imanin nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine asasi, shine kuma kace a dinga maimaita shi yau da gobe, ko ba lura ba. To kuma kamar yadda yanayi da al'amura suka nuna cewa ita wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tana da manya-manyan gaɓoɓi guda biyu, shine bara'a da wila'a, kuɓuta daga wani ɓangare da jonuwa da wani ɓangare. Akwai zahirin wannan, akwai baɗinin wannan na bara'a ɗin. Ita la ilaha shine bara'a, ka tattara komi, ka ce babu wani ilah, sai ka ce illallah, sai Allah subhanahu wataala. Wani zai ce ta faɗi kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma ta faɗi, kila ma kullum sai ka yi 1000. To amma me ya sanya kana alfasha, kana munkari, kuma kana ta faɗi, kuma ka ce ba wani ubangiji in banda Allah shi kaɗai? To menene zai fassara haka ɗin? Za a ga kana bin wani mutum. Waye wannan mutumin da Allah haɗa da la ilaha illallah? Shine Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Kaga kenan muna iya cewa a inda muka faɗa cewa la ilaha illallah bara'a ce a baɗini, Muhammadu Rasulullah wilaya ce a zahiri. Saboda bara'a da wilaya abubuwa ne guda biyu wanda Allah ya gita sharuɗan imani da zama musulmi, lazim ne mutum ya zama yana da wannan itikadi ɗin. Me ma'anan bara'a? Shine kuɓuta, jan daga, komawa gefe, jin ba a yi da ni, jin ban yarda ba, jin ba zan bi ba, ba zan saurara ba, kaza kaza, duk shine bara'a, kuɓuta, ka ji ba da kai ake yi ba, ko ba a yi da kai, ko ba za a yi da kai ba, ko ba lura ba. Sannan kuma fa sai me? Sai Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah na nufin za ka bi wani mutum wanda ke da alaka da Allah irin Muhammadu Rasulullah, Muhammadu na Abdullah. Bayansa yana da magadansa, ko ba lura ba, waɗanda da za ka ce la ilaha illallah a zamaninsu, to su za ka bi a zahirin bin Allah, bin ga Allah, ko ba lura ba. Haka haka duniya za ta ci gaba da tafiya har a busa ƙaho, akwai wani bawa ko da yaushe wanda ke wakiltar Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Idan kana da wannan itikadin sahihi ingantacce da ma'ana haƙiƙiya da itikadi mai kyau, to nan ne idan kai ibada, ibada sai ta amfani. Amma idan ibada ka gado ne, gado ne, ni musulmi ne, haka da ana yi kawai kai ma kake bin inda rididi, to wannan zai sanya kai ta ibadan ka je lahira a ce ibadan nan babu ita, ko kuma a duniya ma a rasa sakamakonta, ko aka ba da akasin abin da ya kamata a gani daga mai faɗin da itikadi da ibada. Wannan yana daga cikin abin da al'umma da yawan gaske ta sanya yanzu ga mu muna musulmi rututu a ƙasar nan. Misali, a taƙaice mu takaita, kusan kashi 75% na ƙasar nan musulmi ne, amma abin ban takaici ba musulunci ke iko da mu ba. Kashi 75 musulmi ne, amma ba musulunci ke iko da mu ba. Me ya sanya? Me ya sanya? Wanda shi ne Alqur'ani da Allah saukar cewa yi Allah mun da sai ce mun saukar da wannan Alqur'ani domin ya Rasulullahi ka fitar da mutane daga duhun jahilci zuwa ga haske na imani. A dunkule idan ka tafsira ga cewa duhun jahilci, duhun rashin sanin waye Ubangiji, duhun kin bauta ma Allah, duhun sabon Allah, sabon Allah kuma nau'i nau'i, wa'annan shi ake ta dubbai zulumat kenan. Saka ce ila nur, nurul iman kenan. Dole dan adam ya littafin na kwado ya gaba kai mutum ne wanda Allah ya halicce ka, sannan kuma mahalicin naka da manufa da halittarka. Menene yake so ka yi? To yanzu shi za ka yi. Me ba sa ko baya so ka yi? To shine ba za ka yi ba. Ko ba lura ba? Saboda ka lazim ne al'umma ta fahimci wannan hakikanin fahimta, kuma ya zama a zuciyarta haka ne, a harshenta haka ne, a aikinta haka ne. In aka samu akasin ɗaya, to an samu matsala. In an je lahira akwai mushkila, to kuma wata mishkilan ma tun a duniya. To shi muke tambayan kullum, me ya sanya kashi 75 na ƙasar na musulmi ne, amma ba musulunci ke iko da mu ba, ba tsarin Allah ke iko da mu ba, ba Alƙur'ani ke jaye da mu ba, ba wakilan Allah ba ne ke jaye da mu ba, ba wakilan manzon Allah ke jaye da mu ba? Dan menene? Dan me ya sanya? Me ya sanya? Kuma wannan ikon da wannan shugabanci shine ra'asul mal na kuɓuta a lahira, shine ginshikin tafiya a lahira. Shi sanya ma da Allah ya ce la ilaha illallah, sai ya ce dole ka ce Muhammadu Rasulullah. Don Allah ta farta shi shugabanci ƙa'ida ce ta tsira a lahira. Sai ya ce wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Ko da ka jahilci Allah, amma ka fahimce shi, fa kana ka yarda ce akwai shi da samuwarsa da ɗayantakarsa da bani na biyu, ba ka shi da kowa. To me zai alamta wannan? To lazim a ganka ɗamfare da wani bawa daga cikin bayan Allah irin Muhammadu Rasulullah. Idan Allah maka ta goma shi zamanin manzon Allah ne, ka ɗamfaru da manzon Allah. Idan ya wuce ne, ka ɗamfaru da halifofinsa, magadansa, su guda 12. Idan bayan sun wuce ne, ya ce malamai waɗanda suka cika sharuɗa da ƙa'ida na ijtihadi su za su gaje shi. Haka haka za su tafiya har a busa ƙaho. Domin gobe kiyama lazim ka rayu ƙarƙashin ka tashe ka ƙarƙashin wani mutum wanda Allah ya yarda da al'amarinsa, shi ma wannan ya yarda da al'amarin Allah, Allah ya yarda masa, zai zama a ƙarƙashinsa ne za a maka hisabi. Shi sannan Allah ya ce al-yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ba bi nabiyihim ba, ba bi rasulihim ba, bi imamihim. Har ma kuma na cikin dalilan da ya sanya in an je lahira, in an gama hisabi, ba ka da wanda ka bi, ka yi sharholiyanka, ka yi abin da ga dama, ka ce ai ba yadda za a yi kyau, kowa ya je abin da ya ga dama. Sai an zo za a shigar da kai wuta, a ce alam ya tukun naziru, mai gargaɗi bai zo ba kenan. Kaga me ya sanya ka zo zaka shiga jahannama? Mai gargaɗi ne ya zo, sai ka watsar da shi, ka ibinsa, ka ki sauraren sa, ka ce a'a, Allah bai saukar da komai, ƙarya ne. A ce to ƙarya ne, eh, to ga gidan makareta nan wurin, gidan wanda sai ƙaryata wanda Allah ya tayar, ga su nan, zo ka shiga. Wanda muna so mu ga mutane cewa shugabanci shine asasin samun tsira, ko ba lura ba? Na'am, mutane misali mentality da ka ce waye shugaban? Muhammadu Rasulullahi. Sai mu tambaye ka, Muhammadu Rasulullahi ya yi hukunci da wani abin da ba Alqur'ani ba? Muhammadu Rasulullahi ya yi biye ga tsarin kafirci? Muhammadu Rasulullahi ya bi shugabannin jahilai, su Abu Jahil da Abu Lahab, ya bi su? Bai bi su ba. To ka ce shine shugabanka, to menene ke alamta bi Muhammadu Rasulullahi? Kamar yadda ya zamana Allah da'iman a Qur'ani bai taɓa raba ba, da kaji an ce innal ladzina amanu, sai ce wa amilu salihat. Da amanu da amilu salihat tare suke, yana da ma'anoni daban-daban. Da kace ka imani da Allah, eh, a cikin zuciyarka yake. Me ke fassara amalu salihat? Biyayya ga zahirin abin da Allah ya ce ai.
Sannan
Ko ba lura ba? Shi yasa muke cewa a wannan zamani namu, a gurguje, al'umma tana cikin matsaloli, kuma kowa matsalolin suna damunsa. Menene mafita? Wayannan matsalolin kuma suna da alaƙa da mu da lahiran. Wani zai ce, to ai ba yadda za mu yi, ba yadda za mu, akwai yadda za mu yi, sai dai mu ƙi yin abin da kamata mu yi din. In kuma wannan kuma ba uzuri ba ne a wurin Allah subhanahu wataala. A lura da kyau. Saboda haka a kowane zamani akwai fassara da ma'ana ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ta zama rayayyar magana, rayayyen aiki da zai raya da zukatan mutane, sannan kuma su zama karɓaɓɓu a wurin Allah subhanahu wataala. A gurguje shine lokacin manzon Allah ana bautar gumaka ƙarƙashin wasu mutane, ana ƙarƙashin itatuwa da duwatsu. Allah ce ya ko da manzon ya ce ba wani ubangiji in banda Allah. Bayan manzon Allah ya wuce, tafiya ce ta tafiya, mutane su koma bautar wani abu daban, ko tsafi ko maita ko bori ko wani abu. To lazim ya zama akwai gyara da wannan kalmar ta la ilaha illallah ta tabbatar da yadda zamani ya nuna. Kamar lokacin Shehu Dan Fodi, a gurguje, cewa lokacinsa sarakuna sun ƙwace allantakan Allah, suna halastawa, suna haramtawa, suna bin bori da tsafi, tare da cewa su musulmi ne, ga Qur'ani a hannunsu, har da malamai, har ana tafsir a fadojinsu. Amma idan Allah ya ce suka ga abin bai musu ba, to za su ajiye Allah ne su yi na abin da suka dama, ko bokansu, ko malamin tsafin su, ko aljanin su, ko abin da suke bata, ko ma menene, ga na Allah a hannunsu. Amma in ya saba da abin da ransu ke so, to sai su yi abin da Allah din baya so. Shehu Dan Fodiyo kan ga wadda rahmati ya tashi ya jaddada wannan kalmar da muke magana ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A daidai lokacin ya fasarta babu sarki sai Allah, tare da ga sarki, ga fadawa, ga dogarai, ga fada, ga kuma ce babu sarki. Kamar da manzo Allah faɗa, ya ce ba wani ilahu, ga Lata, ga Uzza, ga Manata, ga Hubal, ya ce babu su, kuma ga su. To shi ma Dan Fodiyo haka yi, ga sarakunan gargajiyan da kawasu masa da komi, amma kuma ya ce babu. Me yake nufi kenan? Abin da yake nufi, yadda manzo ce ba za a bi kowa ba, da Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauransu, ko ma menene ne, in ba Allah subhanahu wataala ba. Dan Fodiyo ma abin da ya faɗa kenan, ya ce to ba za a bi duk wani sarki ba in ba sarki Allah subhanahu wataala ba. Da wannan kalmar, da wannan ma'ana din, da wannan shu'uri, Shehu Dan Fodiyo ya kira al'umma, aka yi gwagwarmaya, aka kawar da tsarin nan na kafirci da zalunci a zamaninsa, aka shimfida tsarin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, har muka ɗosani albarkar wannan abin. Karni ya yi karni, tafiya ta yi tafiya, ko ba lura ba? Almajirai da jikoki da 'ya'ya da taɓa kunne sun sake sakin hanya. Bature mulkin mallaka ya zo ya ɗauki abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo da shi, ya zo da kafircinsa da magujancinsa da zaluncinsa daga Ingila, ya kashe na kashewa, ya ɗaure na ɗaurewa, ya rusa na rusawa, ya ƙona na ƙonawa, sannan ya shimfiɗa tsarin kafirci, ya canza tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da tuta ta daban, bari mu ce mata green white green, ko ba lura ba? Ya canza tsari gaba ɗaya, ya kawo ilimi irin nasa, da tattalin arziki irin nasa, da tsarin kiwon lafiya irin nasa, da tsaro irin nasa, da komi irin nasa. Sannan ya ɗauke mu da cewa yanzu mu bayin Allah ne, ya ce ko yanzu bayin Turawan Ingila ne, muna ƙarƙashin kulawar sarauniyar Ingila, ƙarƙashin wannan da ake cewa Lord Lugard, Allah tsine masa albarka. Sai zama yanzu al'umma ƙasar tana ƙarƙashin ikon Lugard. Lugard na amsa saƙonsa daga sarauniyar Ingila Elizabeth. Sai zama yanzu an tada mu daga Muhammadu Rasulullah, an maida mu menene? Elizabeth. Kuma ga ibada cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ba lura ba? Wannan shi ya sanya duk da Bature ya ɗauki shekaru 60 a yana wannan aikin, ya tabbatar duk mutanen da babu kowa. Sannan waɗanda ya kuma samu su kuma ya ɗora su bisa wannan tsari, sannan ya dasa shi kwakwalensu, ba ranar da za su sake dawowa kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a iko da jagoranci. Sai Allah cikin lutufinsa da rahmarsa, hadisi na manzon Allah tabbatacce a sunna cewa manzon Allah ce duk bayan ƙarni Allah zai tayar da wanda zai jaddada wa mutane addinin su, wanda zai jaddada wa mutane addinin su duk bayan ƙarni. Shine Allah ya kawo Dan Fodi a wancan ƙarni. To yanzu Allah ya kawo sai Ibrahim Zakzaki a wannan ƙarni. Alƙawarin Allah baya canzawa ko bai fasawa, kuma baka isa ka hana Allah cikin alƙawarinsa ba. A wannan ƙarni Allah ya ba mu jagora, ya ba mu shugaba, ya ba mu madadin Muhammadu Rasulullah, ya ba mu wannan waliyin da muke cewa waja'alna min ladunka waliyan waja'alna min ladunka nasiran, a sakamakon wahalar da muke ciki. Ko ba lura ba? Wannan za mu faɗa mu dire, in ka isa ka ce a'a.
Idan a wurin Allah ɗaya ne, kai ta a ɗinka. Ba mu damu ba. Haka aka yi lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, da Allah ya tada shi, aka haɗa baki da sarakunan gargajiya da masu jin daɗin mulki da wawayen gari, aka yi ta ba Shehu Ɗan Fodiyo izgili, shanu su suka ƙare, wane son mulki yake yi, menene menene, bai hana Allah ya bashi iko a cikin shekara 7 ya ƙurmushe wannan daular, ya kasa daular la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To yanzu ma ba lallashi ka ake ba, tunatar da kai ake yi. Yanzu ma ba kyamaki ake ba, kiranka ake yi ka fahimci menene la ilaha illallah a wannan zamani, meye ma'anar Muhammadu Rasulullah a wannan zamani. Babu hukuma sai ta Allah, irin yadda Ɗan Fodiyo ya faɗa, yadda manzon Allah ya faɗa. Ga hukumar, ga ta da shugaba, wani ma ko agwaluma ne ko ma menene, oho dai shi ya sani, ko ba lura ba. Amma an ce babu shi, ka yarda ka fahimci wannan da kyau. Babu shi saboda bai cancanta ba, bai halasta ba a tsarin mai imani da Allah shi ɗaya, mai bin tafarkin Muhammad Rasulullah, ya bi wani a tafarkin da ba na Allah ba, a tafarkin da ba na Muhammad Rasulullah ba. Bai halasta ba, ya haramta. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam a hajjin bankwana, bayan ya gama aikin hutbarsa, ya gama komi, sai ya ce to daga wannan rana a wannan wuri mai albarka aka zai ta bayani, ya ce ya haramta ga al'umman musulmi su zauna ƙarƙashin tsarin kafirci ma daman muminan sun kai mutum 12,000. Sau da an ce manzo Allah ya yi yakin hajjin bankwanansa da mutum 160,000. Amma ce inda musulmi musulmi ne kuma sun yi da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, to haramun ne su zauna ƙarƙashin tsarin da ya saba ma la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, haramun ne. Shi ya Ɗan Fodiyo ya ce babu. To yanzu ma Malam Zakzaky ya ce babu. Ko a yarda ko kar a yarda, saƙon Allah ne, mai kira ne zuwa ga Allah, mai gargaɗi ne zuwa ga Allah, mai neman mafita ne a duniyanmu da lahiranmu. Ko ba lura ba? Shekarun baya, shekararsa kusan 40 da wani abu yana wannan da'awa ɗin. Babu azzalumin shugaban da ya zo face sai da ya ɗaure shi. Ko ba lura ba? Tun Obasanjon farko har Obasanjon ƙarshe har na yanzu. Ko ba lura ba? Duk sun yi yunkura su kashe shi. Allah ya rayar da shi, Allah ya kuma ya ɗaukaka al'amarinsa. Ko ba lura ba? Kuma kowa ya ga abin da ya faru shekara ta 2015, wanda aka ba gwamnatin da aka zaɓa, gwamnatin tested and trusted, gwamnatin da al'umma ta ba su amana, gwamnatin da al'umma ta miƙa musu komi nasu har aka mutu. Amma aka zo duk abin da ya kamata ba abin da. To dama mun faɗa kuma za mu sake faɗa ko ba za mu gajiya faɗa ba. In ka ga mun daina faɗa, to an sa mu a cikin rami mai kona huɗu, an mai da ƙasa an rufe. Ko ba lura ba? Yanzu haka la ilaha illallah dole kai itiqadi da ita cewa ba wata hukuma sai ta Allah. Kuma ba ka da abi, ba wata hukuma ta halasta kai biyayya, kai da'a ga ita da jagoranci da mutanen ta da ke jagorantar ta in ban da hukumar Allah. In ya so a nemo turmi a markaɗa ka a saka ciki, shikenan. Kai dai ka mutu da la ilaha illallah ka, Muhammad Rasulullah ka, ingantacciya, tabbatacciya a wurin Allah subhanahu wataala. Ko ba lura ba? Wannan kuma shine maganin matsalolin al'umma a yanzu. Yanzu an shiga matsala. Komi ya rikice, kowa kuka yake, mai kuɗi kuka, talaka kuɗi, mai kuka, mai mulki kuka, wanda ke kowa kuka yake. Meye mafita? Meye mafita? Mun gaya muku a nan, na faɗa, Allah shaida ne, mala'iku shaida ne, al'umma shaida ne, ita nan shaida ne, kowa shaida ne. Mun ce muku ba mu da mafita sai addinin Musulunci. Ba mu da makoma sai gwamnatin Musulunci. Ba mu da hanya sai hanyar manzon Allah. Ba mu da tsarin mulki sai Alƙur'ani. Kuka ce ba ku yarda ba, kuka kasa, kuka tsare, kuka rasa, sai kuka rasa. Ko ba lura ba? To yanzu ba ku yarda kun rasa ɗin ba, da muka faɗa a lokacin abin bai yiwu ba, yanzu sai ya yiwu. Bai ishe ku aya ba? Al'umma ba ta ishe ku aya ba? Ko sai Allah sako da mala'iku daga sama? Ko sai an turo mala'iku sun kora mu da ƙarfin tsiya? Ba mu la'akari da abin da ke zuwa yanzu, ba mu da hankali, ba mu yin tunani. Mafitar mu shine al'umma ta yi bara'a wa wannan tsari na kafirci da jagororin da suke jayi da tsari, ko ma wanne ne, in arnin kudu ne, in arnin arewa ne, in musulmin kudu ne, in musulmin yamma ne, in ma daga sama ya faɗo, ba abin da dame mu da shi. Abin da muka sani shine Alƙur'ani, manzon Allah, da magada manzon Allah, shi muka sani. Shi ne ma Allah ke ce mutane, inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata, da sauran ƙarshen aya din.
Wa'annan guda uku sun ishe mu. Allah ne majibincin lamarin mu, mu yadda da wannan. Sai manzon Allah, idan baya nan sai waɗanda suka yi da imani suna tsaye da sallah. Ma'ana tsaye da sallah nan, tsaye da addini da hukuncin Allah a doron ƙasa. Waɗanda Allah ce idan muka makkana su a doron ƙasa, za su bauta ma Allah, ba za su shirka da Allah da kowa ba. An lura da kyau, in muka makkana musu ƙasa, muka ba su shugabanci, za su tsaye da sallah, za su tsaye da adalci, za su kira mutane, za su ɗora mutane kan hanyar Allah mahaliccinsu. Ko ba lura ba? Saboda al'ummar musulmi, halin da aka shiga ciki, kun gane, kada waɗannan azzaluman Yahudawa da yaransu da suke tare da mu a sake yaudarar ku, a sake cutar ku, a sake jan ku saboda ba ku da hankali, a sake ce muku to yanzu za a kawo muku sabon waliyi, za a kawo muku sabon akwati, za a saku sabon zaɓe, za a muku. Wallahi billahi ba za a samu fita ba sai an koma ga Muhammadu Rasulullah. Kuma wakilin Muhammadu Rasulullahi, an so ba a so ba, ka yadda ba ka yadda ba, dan kungiyan ku ne, dan ina ne, dan dariƙan ku ne, dan abin nan jam'iyyar ku ne, dan waye ku ne, shine Ayatullahi Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Bari maimaita muku, jagoran al'umman nan, bari mu ce shugaban al'umman nan, bari mu ce muku mujaddadin wannan ƙarni din, bari mu gaya muku waliyin wannan al'umma din shine Ayatullahi Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Jarabawa ce ga al'umma, ko ba ba? Ya zama ba dan ɗariƙan ka ba ne, ba dan masaba ka ba ne, ba dan kazan ka ba ne, ba dan kazan ka ba ne ba, a'a, shi ya ce maka ka zo zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya rage a wurinka. Ku zo mu yi gwagwarmayar kawar da wannan kafirci, da wannan zalunci, da wannan barna ɗin, da wannan fasadi wanda ya ruɗa al'umma, ya kidima al'umma, aka rasa inda za a yi. Ko ba lura ba? Shi ne kawai wasu ce kawai mafita. Idan ku ba ku gane ba, su azzalumai sun gane. Shi ya sanya suka ɗauki tsawon zamani a kashe, a buge, a ɗaure, a yi sharri, a yi kazafi, a kullo nan, a yaɗa wannan, a yi wannan, a ce wannan. Su sun gano cewa ƙarshen tsarin kafircin ne ya taho. Ko ba lura ba? Kuma shi ne madugun kawar da tsari. Suka yunkura, suka tattara, suka tattara ƙarfinsu gaba ɗaya, suka same shi a gida, suka ƙurmushe, suka yi ruwan wuta, suka yi ruwan bala'i, suka yi ruwan masifa, suka cinna wuta, suka rusa gidaje, sai ya bulla kusa da Bila. Wannan bai zame muku aya ba? Kun gama duk bala'in ku, kuna gudun kar ya baro Zaria ya je Bila, shi kuke tsoro ko ya kwaɓe wannan kofin da kuke shan giya, shan giyoyin ku. Kuka gama bala'in ku gaba ɗaya, sai Allah ya kai shi kusa da Bila sai ya ajiye. Ya kamata ku gane menene hikiman Allah da ya ɗauki Annabi Musa daga gidan Imrana ya kai shi gidan Fir'auna, saboda zai yi maganin Fir'auna. Me ya sanya kuka gani cewa Fir'aunan da ya shuɗe ya je har Zaria ya ƙurmushe Musan zamani, sai Allah kai shi kusa da ofishin Fir'auna? Me ake nufi? Wata kwakwasa ce fito, ba gidan ubanka ba ne. Wannan tabbas ne. Wannan abin da zai faru kenan. Ya rage a wurin al'umma. In sun gode ma Allah, su karɓi wannan bawan Allah. In sun butulce ma Allah, su butulce ma wannan bawan Allah. Sai a wayi gari Allah ya bar su da azzalumai, baƙaƙen azzalumai, su sallatu a kawukanku, su riƙa muku masifar safe daban, masifar rana daban, masifar dare daban, masifar tsakar dare daban, ta Juma'a daban, ta Lahadi daban, kuma ku yi kuka, ku yi kuka, ku yi kuka, ban mai sauraren ku. Saboda me ya sanya ba Allah bai saurare ku ba? Ga waliyin Allah, Allah ya ba ku. Kowa ya fake da abin da ya fake da shi. Ba dan dariƙa mu ba ne ba, dama ba yana kira zuwa dariƙa ba ne, ba dan ƙungiya ba ne ba, dama shi ba zai kira zuwa ƙungiya ba, ba dan masaban ba ne ba, dama masaba ya zo kira ba, ya zo ya kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In general gaba ɗaya, ya zama tsarin ƙasar nan a tashi daga tsarin Ingila da Amerika da Yahudawa da Yahudanci, a dawo zuwa ga tsarin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya zama na yanzu duk abin da za a yi sai an ce me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, menene shari'a musulunci ambata, ba mai wawa ba, sakin layi ba, ko ba cikin baka ba ko wajen baka, in ma a saman baka ne, ba abin da dame mu. Mu abin da muke so, duk abin da za a yi a duk tsarin rayuwa gaba ɗaya, a ji bayanin cewa wannan abin da ake yi ga hadisin da aka dogara da shi, Ga ayat da aka dogara da ita, ba son ran wani ba ne ba. To sai zama al'umma yanzu tana bin Allah subhanahu wataala, ko ba lura ba? Saboda ka yana da gayar muhimmanci mutane su gane cewa yana daga cikin rashin fahimtar bara'a da rashin fahimtar wilaya da kin yin bara'ar da kin yin wilayan ya jefa al'umma a ciki. Sai ya zama da shugabannin al'umma din, da malaman al'umma din, da masu kuɗin al'umman, da talakan al'umma, duk an rude. Za ka yi tambaya kwara ɗaya, amma kowa zai baka ansa daidai gwargwadon son ransa. Alhali ko mu musulmi ne, ko ba lura ba? Mu musulmi ne, kuma Allah bai yarje mana ba mu yi wani abu ba musulunci ba, ko ba lura ba? Allah ya haramta mana mu bi duk wani shugaba da duk wani jagora wanda baya cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Haramun ne, ko ba lura ba? Haramun ne. Kuma yadda aka haramta giya, aka haramta zina, aka haramta caca, aka haramta riba, aka haramta zalunci duk gaba ɗaya, haka aka haramta biyayya da da'a da wanda ya saba mai Allah da manzansa. Shi nan ya ce muku abin da sanya mutane yanzu gashi an yi azumi an kare ko? To yanzu bari ka ga, ka je, bari ka koma kasuwa ka ga abin da ke faruwa, bari ka koma asibitocin ka ga abin da ke faruwa, bari ka koma makarantun ka ga abin da ke faruwa, bari ka koma mu'amalolin mu gaba ɗaya ka ga cewa ba kamar ba daga azumi muka fito ba. Karshen malamai sun ce azumi makaranta ce da take gyara ɗabi'a, ta alaƙanta mutum da Allah. Me ya sanya mun yi azumin kwana 30, amma menene ke faruwa yanzu? Ko ba lura ba? Waɗanda ba su da alaƙa da Allah, waɗanda ba su da alaƙa da manzon Allah, fajirai, fasikai, fanɗararru, wai su ne suke cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Tare da gashi muna da malamai. In kana neman malamai a duniya kakaf, in ka zo Najeriya ka zo number one. Idan kana neman mutane masu yawa, in ka zo ƙasar nan ka zo ƙarshe. Idan kana neman tattalin arziki da natural resources, in ka zo Najeriya ka ƙure. Da abin da ke nema akwai shi a duniya, amma gashi ba mu da komi a duniya. Ko ba lura ba? Ga arzikin sararin samaniya, hasken rana da iskokin da suke yawo a sararin samaniya, ga arzikin doron ƙasa, ga arzikin ƙarƙashin ƙasa, ga mutane masu hazaƙa, ga mutane masu fasaha. Duk abin da ake nema ba abin da ba mu da shi, amma duk abin da ake so ba abin da muke da shi. Ko ba lura ba? Babu kyakkyawan shugabanci, kowa zai ce eh. Babu adalci, kowa zai ce eh. Babu kyakkyawan tsarin tattalin arziki, babu. Babu tsarin noma ingantacce, babu. Babu tsarin tsaro ingantacce, babu, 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 babu. Tare da ku akwai komi. Me ya sanya? Me ya dalili? Hanyar muka saki, tafarkin muka saki, Allah muke faɗinsa da baki, Qur'ani muke karanta muna gasa kawai da musaffa, ko ba lura ba? Muhammadu ambatansa muke da baki, amma ba mu yarda ba Allah da manzon Allah da Alqur'ani ya iko da mu ba. Sai muke biye da tsarin da ya saba ma Allah subhanahu wataala, muke biye da tsarin kafirci, ko ba lura ba, da zalunci. Wannan shi sanya ake ɗaukan daga wannan azzalumin dogo, sai wannan azzalumin agwaluma, sai wancan azzalumin kidahumi, sai wancan azzalumin wawa, sai wancan, dukkan su ba su ma san me ya kawo su duniya ba, ba su ma san me suke yi a duniyan nan ba, ba su ma san me makomarsu ba, balle su wa al'umma. Amma da za mu koma ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk matsalar da muke fama da su, an imani da Allah, Allah baya son wannan imani. Allah ya wadata da a haɗa shi da wani. In ka haɗa Allah da wani, to shi Allah ya haƙura nashi ɓangaren, ka je ka ba wanda zuwa ka ba. So idan muka ce ga mu musulmi, ko ba lura ba, amma za mu bi ɗagutu a lokaci guda, da ɗagutanci, da zalunci, da fasadi, da ɓarna, kuma a lokaci guda mu riƙa riya cewa muna bin Allah. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu billazi unzila ilayka wallazina min qablika yuriduna an yatahakamu ila tagut wa qad umiru an yakfuru bi wa man yakfur bi tagut wa qad umiru an yakfuru bi an ibudullaha wajtanibu tagut. Wannan shine la ilaha illallah Muhammad rasulullah, kalma mai rai wanda idan ka ji cewa eh, yanzu kai ɗin nan ka nisanci ɗagutu, ba kai ba shi, ba bugu ba zagi, ko ba lura ba? Allah kawai za ka bi, manzon Allah kawai za ka bi, wakilin manzon Allah kawai za ka bi. To yanzu ka kuɓuta, ko mutuwa aka yi, ko girgizar ƙasa, ko girgizar sama, ko ma me aka yi, yanzu kana kan tafarkin Allah, yanzu kuma ka kuɓuta har a wurin Allah. Saboda menene? Duk annabin da aka aiko an ce ya zo ya ce mutane ku kafirce ma ɗagutu, ku yi imani da Allah.
Ko ba lura ba? Ku kafirce ma ɗagutu, ku imani da Allah. Idan kuka ce ba ku yarda ba, ga kunan, ga ɗawagitan nan, ga Allah nan, ga manzon Allah nan, ga littafin Allah nan, ga tafarkin Allah nan, ya rage ma al'umma. Kuma abin da za mu ga mutane yanzu, an baro bala'i takwas baya, yanzu za a yi shigo da sabon bala'i takwas na gaba. Ba fata muke ba. In ba ranar da aka dawo la ilaha illallah ba, Muhammad Rasulullah ba, wallahi ba mafita. Amma idan al'umma ta gani akwai sauran mafita, ba mu hana ba. Ga hanyoyin nan dama guda biyu ne: hanyar Allah da manzansa da Alƙur'ani, sai kuma hanyar kafirai da kafircin su da zaluncin su, sai ku zaɓa. To wannan yana daga cikin abin da ake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, sannan su ma'rifatu ma yuslihu bihi fadlu ain. Abin da zai sauka mutane nan gaba shine komawa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka al'ummar musulmi, muna fatan Allah ya karɓi wannan azumi namu, Allah ya sanya mu cikin yantattu, Allah ya ba mu zukata masu kyawu, Allah ya jaddada mana bara'a da wilayar mu zuwa ga Allah da manzansa da da ke katabarkin manzansa. Allah ka kuɓutar da mu, ka tsamar da mu daga wilayar mu da wanda ba Allah ba, da wanda suke wakilta ba Allah ba, masu bin duk wani tsari da ba na Allah ba, ko ma me ka ce masa. To Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka ba mu takawar mu, Allah ka amshe mu matsayin bayanka. Da wannan Kano ke cewa Allah maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah saka da alheri.